بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Kuma idan dai masu kallon masu girma suna biye da mu a yanzu, muna cikin maudu'i ne mai magana akan taƙiyya a musulunci. A karmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, da fatan malam an iso lafiya.
Alhamdulillah, Malam Jamilu, alhamdulillah.
To madalla. To nake cewa karmakalla, kusan a zaman da ya gabata an taɓo mana abin da ya shafi shimfiɗa da kuma ma'anar ita taƙiyya da sauran abin da ke da alaƙa da wannan.
Na'am.
Wanda alhamdulillah a yau a zamanmu na biyu a cikin wannan maudu'i din, za mu so mu ji shin ita wannan taƙiyya din ko tana da tarihi ne tun a asali a zamanin annabawa alaihimus salam.
Ahsantum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan wuri, a wannan mahalli mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawukanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma a cikin shi wannan shiri mun fara da maudu'u a wannan sati ɗin na biyu kenan mai suna attaqiyatu. Maudu'u mu shine wato taqiyya a musulunci. Kamar yadda kuka faɗa wa masu kallon mu a zaman da ya gabata, mun yi shimfiɗa, mun faɗi menene ake nufi da attaqiyatu a harshen Larabci ko kuma a harshen Larabawa. Sannan kuma muka zo muka faɗi ta taƙiyya ɗin nan da ma'ananta a mahanga ta ilimi, a istilahi kenan. An lura ko? Saboda kenan abin da muke so mu yi magana ana yanzu shine cewa kun yi tambaya mai mahimmancin gaske, wala Allah ya zamanto a kan ta za mu iya tafiya, shine wato a tarihi na ita taƙiyya, Malam Jamilu, kamar yadda ka faɗa, a cikin wato zamani na annabawa. So a nan wurin abin za mu iya cewa shine wala Allah ya zamanto mun fara kawo mana waɗansu daga cikin annabawa ɗin, tunda ba zai yiwu ba a ce sai mun kawo tarihin ita taƙiyya a kowane misali annabi daga cikin annaba ko kuma a kowane manzo daga cikin manzanni, a salawatullahi alaihim ajma'in.
Amin.
Ba zai yiwu ba a ce sai mun kawo kowa da kowa, wala Allah mun kawo ko mutum biyu ko kuma mutum uku misali daga cikin su annabawa ɗin alaihimussalam ajma'in. A bari mu fara da Kalimullah Musa alaihi salam. A zamaninsa akwai wani yana daga cikin wato waɗanda suka yi imani da shi Annabi Musa ɗin alaihi salam, amma kuma yana daga cikin dangi na Fir'aun. Dangin Fir'auna ne shi mutumin, amma ya yi imani da wa? Da Annabi Musa alaihi salam.
Annabi Musa alaihi salam.
Wannan mutumin wanda ya imani da Annabi Musa alaihi salam sai ya zamanto yana ɓoye imaninsa, baya bayyana cewa Yana tare da Annabi Musa alaihi salam, tunda yana daga cikin dangin Fir'aun. Sai kawo irin kamar wato nashi wato mai ake cewa hikimomi da Allah ta'ala ya mallaka masa shi wannan a mutumin wanda yake mumini ne da istilahi na Alkur'ani. Me ayan take cewa? Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Wannan tambayan da yake magana da yake kenan, sai yake cewa me? Wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibuhu wa in yaku madha sadiqan madha yusibukum ba'd allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi madha man huwa musrifun kadhab.
Kazzab.
Allura ko? So kaga wannan aya ce ta Alqur'ani sokotum take mana magana akan taqiyya ta wani mutum da ya yi imani daga cikin wato mai ake cewa mabiya Annabi Musa alaihi salam. Wa qala rajulun mu'minun, wani mutum mumini min ali fir'auna, daga cikin dangin wato mai ake cewa fir'auna ne shi, dangi na jini. An lura ko? Yaktumu imanahu, amma shi yakan ɓoye mai imaninsa. Shi yake cewa da mutane a taqtuluna rajulan, shin za ku kashe mutum an ya ƙula rabbi Allah, cewa shi wannan mutum wanda yake kuke so kashe shi yana cewa Allah ne ubangiji na. Bayan ma me yake cewa? Wa qad ja'akum, bayan ya ce mi, bayan ya ce shi wato Allah ne ubangiji, sai kuma yake mi, sai yake cewa to kuma yana zo muku da mi, da bayanai, bal ma ya zo muku da bayanai. Wa qad ja'akum min madha bil bayyinati min rabbikum, ya zo muku da mi hujjoji da bayanai daga ubangijinku, kuma kuke so kashe shi. Abubuwa guda nawa wajen biyu, ya ce Allah ne ubangijinsa, bayan nan kuma ya zo muku da hujjoji da bayanai daga mi ubangijin nan naku, kuma sai kuke so kashe shi. Ala ai asasin? Sai ki ce wa in yaku kadhiban, mutumin nan da kuke so ku kashe shi idan wali iyaz billah maƙaryaci ne, fa alaihi kadhibuhu, sai zaman to me ake cewa ƙaryan kawai akan kansa ne. Kuma wa in yaku sadiqan, idan kawai mai gaskiya ne abin da ya zo muku da shi, sai ke cewa mi yusibukum ba'dul ladzi madha ya'idukum
falyusibkum ba'd allazi
ahsantum. A gani? Sai zama to mi wato abin da yake so ya baku labari aka yayi menene sashen wani abin da yake ya zo muku, sai zama to yayi mi ya amfane ku na wa'azin da ya zo muku da shi misali, ya amfane ku, ya same ku. Saboda me? Sai ki cewa lalle shi Allah subhanahu wataala bai menene, bai shirye da mutum wanda yake mai barna a doron kasa kuma makaryaci. So kaga a nan wurin asalin taqiyya ne, an gane ko?
Kwarai ko, gashi an yi batun cewa yaktumu imanahu.
Ahsantum. To ai shine mahallin shahid, ahsantum malam Jamilu. Shi mi yaktumu imanahu, yana ɓoye mi imaninsa. Yaktum imanahu, kaga sai ce mi rajulun, amma wani iri?
Mu'minun.
Mu'minin siffansa ce.
Amma shin ya bayyana imanin?
La yaktumu imanahu, yakan ɓoye kayansa. Kaga dai mutum ne kuma yana daga cikin dangin wa? Dangin me ake cewa?
Fir'aun.
Fir'aun. To kaga ashe taqiyya tana da asasi, tana da tushe a cikin tarihi na annabawa. Yanzu gashi a zamanin annabi a Musa alaihi salam, ga wani mutum wanda yake yana yi wa annabi Musa alaihi salam menene bayani, yana cewa ni ina tare da kai amma na san hikimar da zan iya bi. An lura ko? Na san hikimar da zan iya bi, ai menene wato ya zama tuna tsayar da kai. Shi sa yake ce mishi mi wa in yaku kadhiban, yana ba su labari, wa in yaku kadhiban fa alaihi madha kadhibuhu, wa in yaku sadiqan, menene yake cewa shi? Yusibukum ba'd allazi shino ba'd allazi ya'idukum. Han gani ko? Idan ya zama to shi mai menene, mai gaskiya ne akan abin da yake tabbata muku cewa shi wane ne kaza, shi ba annabi ne sauransu, to shikenan sai ya zama to abin da yake muku na wa'azi shi wani abu daga cikin wanda yake muku abubuwan da yake muku wa'azi akai, sai ya zama to me ake cewa ya same ku na me ake cewa a matsayin ku na waɗanda kuke da ba ku yarda shi ba. Yanzu inda mukaddara cewa in gaskiya din ne misali, har lura ko? Sai kenan sai ku yi mi, kar ku kashe shi, ma'ana kada a yi mi, kada a kashe shi. To kaga anan wurin ina mutanen da suke kashe mutane yanzu, mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Gashi dai yana bayyana wa duniya, kowa yana ji, ya ce shi musulmi ne. Shi musulmi ne, amma a zo a kashe shi ba tare da haƙƙi ba, da mi da zimman cewa ko kuma da wai wani alhaki na cewa wai ko ya kafirce, ko kuma a shi shirka ne, ko kuma ya bid'a, ko abin da ya kamata, ko a ce ya yi zagi. Alhali inda za a bi abin da ya shafi wa mai ake cewa haƙiƙa ne, akan zo a yi mai a tambayi mutum ne, a zaunar da shi a tambaye sa, kuma in ya ce ba haka yake nufi ba, khalas, ba za a hukunta shi da zuciya ba cewa a ai lalle akwai wani abu na a cikin zuciyar shi da ya ɓoye shi yake nufi. Dole a hukunta shi da abin da ke cikin zuciyarsa. Shari'a ba ta musulunci ba ta zo mana da wannan ba. Idan mutum ya zo ce ni ba kaza nake nufi ba, abin da nake nufi kaza ne, ya bayyana wa mutane, shikenan. Ko da ma misali abin da ya bayyana din a zahiri ba shi ba ne a cikin zuciyarsa, to yanzu mu ba a umarce mu da cewa ba dole ne sai mun je mun binciki menene zuciyansa.
a cikin zuciya,
Wannan zahirin shi za mu yi amfani da shi, sai zama to kuma mishi hukunci akai. Gashi dai yanzu ka gani dangin daga cikin dangin Fir'auna ne, amma ga abin da yake ba mutanen shi shawara: ya za ku zo kashe mutumin da yake cewa Allah ne ubangiji na? Ya za ku kashe mutumin da yake ya zo muku da bayani, balma bayanai ko in ce hujjoji, bayanai daga wa ubangijin ku wanda ya halice ku, ya zo muku da bayanai, kuma kashe shi akan ayi asas?
Sai ya zama ya yi magana ɗin cikin hikima.
Cikin hikima.
Ta yadda ba za su iya fahimtar shi kai tsaye ba.
Cewa me?
Shi ma ya yi
cewa shi ya yi taƙiyya ce kawai, ya yi taƙiyya. Malam Jamilu, a nan kaga yanzu ya yi taƙiyya, kuma gashi taƙiyyan da ya alƙur'ani ya zo da shaida akan wannan. Da yake mutum ne mai imani, a ƙarshe me suka yi mishi? A ƙarshe suka yi mishi makircin cewa sai ya yi mai, sai sun ga ƙarshen shi. Fa waqahu Allahu madha sayyi'ati ma makaru. Ko wa haka menene bi ali fir'auna su'ul azab. Sai Allah ta'ala ya bashi mi kariya daga makircin da suka kulla ma shi mutumin wannan. Da yake sun kulla mishi makirci da cewa sai sun kashe shi tunda sun gano shi menene?
Sun gano yana tare da Annabi Musa.
yaktumu imanahu ne. Eh, to bari su yi mishi makirci su kashe shi. To sai wannan ayata zo akan cewa menene? Fa waqahu Allahu menene sayyi'ati ma makaru. Allah ta'ala ya bashi kariya daga makirci da kulle-kulle da suka kulla masa akai da nufin cewa za su kawo ƙarshen sa. Fa haka menene bi ali fir'auna su'ul azab. Sai mummunan azaba ta tabbata ga su ali fir'auna, kasantuwar ga aikin da suka so su yi nami na aika aika akan shi wannan bawa ɗin na Allah subhanahu wataala wanda yake ya ɓoye imaninsa. Kaga taqiya a nan, Malam Jibril, a cikin Alqur'ani qarara.
Lallai dai kam.
Muna da bahasi mai zuwa insha Allahu azim, za mu zo mu tsunduma kaco kam a cikin Alqur'ani, mu ce taqiyya a cikin Alqur'ani, sai mu zo mu kawo ayoyin da suke magana akai dan mu ƙara fito da abin wa su al'umma su gani. To bari in kawo maka wani wala Allah ko abin da shafi, na'am, bari in gani ko zan kama masdari wanda yake su yan uwan mu ahli sunna wanda yake ishara akan irin waɗannan ababe ɗin akai game da abin da ya shafi me ake cewa ita wannan aya ɗin da ta yi ishara akan wato muhimmancin taqiyya ɗin. Wannan ina da wani tafsiri gashi a gaban mu, insha Allah ana iya haska mana in babu damuwa, sai zamanto masu kallon mu sun ga shi tafsiri ɗin. Al-kashfu wal bayanu an tafsir al-Qur'an, Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim As-Sa'alabi Abu Ishaq, yayi wafati a shekara ta 427 na hijira. Tahqiqul Imami Abi Muhammad ibn Ashur, muraja'a wa tadqiq al-Ustaz Nazir As-Sa'idi, الناشر دار إحياء التراث العربي، بيروت، لبنان. الطبعة الأولى، a cikin juz'i na, na'am, juz'i na 8, shafi na 273. Ƙarƙashin ayan da muka karanta mana, shi ma ya kawo ishara akan irin wato me ake cewa shi mai tafsirin a Sa'alabi na me ake cewa a Sa'alabi, abin da ya kama a cikin tafsirinsa mai suna Al-Kashfu wal Bayan.
Na'am.
Ya kama a ƙarƙashin wannan ayan da yake cewa wa ƙala, ana iya haska mana, babu laifi zaman to makaranta ayan. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Anan ayan da makaranta mana tun mai ake cewa ɗazun nan, ita ce shi ma sai ya kawo mana, sai ce ikhtalafu fi hadhihi al-madha fi hadha al-mu'min. Wato al-mufassirun sun samu saɓani akan cewa shi wannan mu'minin Wanda aka ce daga cikin dangin wato Fir'auna.
Fir'aun.
Wane ne wannan mutumin wanda ya zo ya taimaki Annabi Musa alaihi salam, ya dinga bin waɗansu hanyoyi na siyasa da hikimomi dan ganin wato ya ba annabin Allah kariya? Waye wannan mutumin? Sai yake cewa an samu saɓani a mahanga ta su waɗanda suke al-mufassirun. Faqala ba'dhum kana min ali fir'aun. Wasu daga ciki suka ce mi ai yana daga cikin dangin Fir'aun.
Fir'aun.
Ghair annahu madha kana amana bi Musa. Duk da cewa yana daga cikin dangi na Fir'aun, amma sai ya imani da wa? Da Annabi Musa alaihi salam.
Da annabi Musa alaihi salam.
Wa kana yaktumu madha? Yaktumu imanahu min fir'auna wa qaumihi khawfan ala nafsihi. A duba ganin sai na ƙara ma jan layi, khawfan ala nafsihi. Wa kana, shi mutumin, yaktumu imanahu min fir'auna wa qaumi fir'auna, yani wa qaumihi khawfan ala nafsihi.
Ala nafsihi.
Ana iya tunawa ta'arifin da muka yi nemi na taqiyya.
Taqiyya.
Ahsantum. Qala Suddi wa Muqatil kana ibn ammi fir'aun wa huwa alladhi akhbara Allah ta'ala anhu faqala وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Ko can cikin wata aya, qala ya Musa innal mala'a madha ya atamiruna bika.
Haka ne. Sosai.
Ko limadha? Liyaqtuluka.
Liyaqtuluka.
Sai ce mi? Fakhruj wa madha wa inni madha laka minan nasihin.
Sosai.
Shi na asali yake cewa kana ibn ammi fir'auna, shi wannan mutumin da muka ce yana daga cikin wato a dangin fir'auna. To sai mai wannan tafsiri ne yake cewa a ai ya kasance shi wato ɗa ne na ammin fir'auna.
Tafsiri ɗin.
Shi wannan mu'min ɗin na ali fir'auna ɗa ne ga wanda yake mi baffa gawa baffan fir'auna, wato ɗan baffan fir'auna ne.
Ga Fir'auna.
Sai ce huwa allazi akhbara Allah ta'ala anhu, shine wanda Allah ta'ala ya ba da labari akan sa cewa waja'a rajulun min aqsal madinati. A wani mutum ya zo daga wato me ake cewa gari mafi nisa, yas'a yana gaggawa. A nan wurin yas'a yana gaggawa ne, wato yana ƙoƙarin yabawa annabi, ahsantum, ga Annabi Musa alaihi salam.
Ya kai labari ga annabin Allah.
Shi sake cewa ya Musa innal mala'a, mutane masu shawara, ya atamiruna, suna yin mu'tamar, suna tattaunawa. Daga nan ne aka samu mu'tamar. Ya atamiruna maza bika, suna mu'tamar akan ka, suna wato tattaunawa akan ka game da kai. Limadha? Liyaqtuluka, dan su kashe ka. Sakin ni na zo in maka mi nasiha, fakhruj, yalla ka fita kawai daga wannan wurin. A gane ko? Daga nan sai yake cewa to wannan mutumin shine wannan, wato ɗa ne ga me gafaffan fir'aun. Can da yake cewa waɗansu sun ce yana daga cikin ali fir'aun, sai mu ce na'am, zahirin ayan alƙur'ani haka ya faɗa, haka ayat alƙur'ani ta faɗa ko wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna.
Min ali Fir'auna.
Kenan kaga waɗanda suka faɗa cewa inda yake cewa qala ba'dhum, za mu iya cewa sun kalli zahirin alƙur'ani ne suka fassara cewa yana daga cikin mi ali fir'aun. An lura ko? In an ce ali fir'auna dangin fir'auna ne, amma nan da yake cewa shi asali da yake cewa a ai ya kasance dan baffan fir'auna ne, duk zai iya shiga fitul dan me fitul din menene dangin dai fir'auna din ne, saboda dan baffan fir'auna ma'ana shine menene?
Dangi ne dai, tunda ɗan uwansa ne na jini.
Ahsantum. Shine ma'ana da istilahi na me ake cewa istilahin ku na falsafa, fi tul madha, fi tul me ake cewa fi tuli wa laysa fi ardihi. Na'am, daga nan sai yake cewa to wannan shi ina ga wani masdari ne, amma ba shi kamata in fara kawa ba, bari in kammala da shi wannan din dai. Sai yake cewa na'am, wa qala akharun, wasu suka ce kana isra'iliyan ne, wa majazul aya wa qala rajulun mu'minu madha yaktumu imanahu min ali fir'aun. Wa ikhtalafu madha aidan fi ismihi, فقال ابن عباس وأكثر من وأكثر العلماء اسمه هزبيل. An gane ko? Wasu suka ce a'a, Wahab ne dan wa dan Munabbih, ismuhu man Haziqal. A can cikin waɗansu tafasir suka ce a ai Hizqil ma wasu suke cewa Hizqil, amma nan sai ke cewa me sunan shi?
Haziqal. A wata kira suka ce a'a, Huzaiqal. Ibn Ishaq yake cewa me sunansa? Yake cewa ai Khabar ne, Khabaral. Muce to wannan sunan da ke kamar Ibraniyanci, suna ne kamar Ibraniyanci, ba Larabci ba ne ba, ko za mu iya cewa ma Ibraniyanci din ne. An lura ko? Sai zaman to me ake cewa yanzu yana buƙata a fassara shi zuwa harshen Larabci. Mu a nan mun kawo abin da su malaman tafsirin da suka kawo mana akan wato shi dai wannan mutumin. Almuhim, sawa'un sunan shi me ake cewa Huzaiqal ne ko Haziqal ne ko kuma shi wato me ake cewa Wahab ne dan Munabba ko ba shi ba ne ba, ko kuma Hazbili ne. Almuhim, matlab, natija shine cewa dai wannan mutumin mumini ne, ya yi imani da annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, sai ke ɓoye imaninsa. Ma'anan ɓoye imani sai ke yin taƙiyya. Bari mu fito da karatun a fili akan abin da muke magana akai. Sai ke yin taƙiyya saboda yana tare da Fir'auna a zahiri, amma a cikin zuciyarsa baya tare da wa? Da Fir'auna.
Fir'auna.
Bal ma yana ƙoƙarin ya kautar da mi, ya tsayartar da afon, ya tsayartar da annabin Allah ta hanyar siyasan da Allah ta'ala ya mallaka mashi daga hallakan, daga mai ake hallakan da wato Fir'auna da mutane suka su yi mashi Annabi Musa alaihi salam.
Daga halaka. A hannun wato shi ana kulle ƙofa, ya kai matsayin da ana kulle ƙofa da shi a tattauna.
Ahsantum, ta tattaunawa. Ahsantum Malam Jamila, ahsantum. Saboda ai yakan tsaya ji me ake so a yi, me wani mataki ake so a ɗauka akan annabin Allah Annabi Musa, amma shi sai yake aikata mi taqiyya yake aikatawa a nan wurin. Ina masu tuhumar yan shi'ar cewa suna aikata taqiyya, to ga yanzu mu'minu madha min ali fir'auna nan taqiyya.
Kuma ba wannan ba munafunci ba ne ba, dan Qur'ani ma yabo yayi.
In ahsantum, jazakumullahu khairan, ahsantum. Inda munafici ne, inda alqur'ani ba zai yabo irin wannan yanda ya yabe shi ba sosai da sosai haka. An lura ko? Kaga yana cewa kenan taqiyya ba munafici ba ne ba. Ahsantum Malam Jamilu. Saboda inda munafici ne, ta yaya za a yi Allah ta'ala zo da yabo akan munafici? Hashahu.
Bayan can ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari.
A gani? Ahsantum. Sau kenan kun ga yanzu nan wurin wato tun wato taqiyya ba wai yanzu sai yan shi abu ne yanzu ake tuma su suna taqiyya. A taqiyya wani abu ne wanda yake Alqur'ani ya zo mana da shi tun a zamanin annabawa. An lura ko? Daga cikin waɗannan annabawa ɗin shine wato Annabi Musa alaihi salam. Yanzu mun kama wato kissan shi wannan wanda yake a mutumin wanda yake wato ya imani da Annabi Musa, wato annabin Allah subhanahu wata'ala. Amma duk abin da ake kitsawa na ganin cewa wato sai an kawo ƙarshen annabin Allah wal iyazu billah, to shi yana wajen yakan wato ɓoye imaninsa wanda ya yi da Annabi Musa alaihi salam, sai ya fito da abin da yake mai ake cewa akasin imani din, ya nuna kaman ba tare yake da wa Annabi Musa ba alaihi salam, amma a hakikatan tare yake da Annabi Musa, amma yakan ɓoye ne dan ya ji me ake so a tattauna na ganin cewa misali ana so a kawo ƙarshen annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, shi kuma sai ya ɗauki wannan labarin sai ya kai ma Annabi Musa cewa ga fa abin da ake tattaunawa a kanka. Amma a nan kada ka ce mana ai munafici ce, a wannan ba munafici ba ne, kamar yadda Malam Jamilu suka faɗa cewa na'am ba munafici ba, saboda Alqur'ani abin ne mana yayi magana akai. A'a, shi a nan wurin yayi taqiyya ne. An lura ko? Yayi taqiyya ne saboda me taqiyya a nan wurin? Bai imani ba ma kwata kwata da me, da abin da Fir'auna ke tafiya akai. Asasan bai imani da abin da shi Fir'auna ya gina akai ba. Fir'aunu ya gina akan cewa shi Allah ne, ya gina akan cewa shi ne mahalaci, ya gina akan cewa shi ke yin komai. To shi wannan mutumin asasan bai imani da wannan din ba, ya kafirce ma wannan maƙulat na shi wato Fir'aun.
Ya kafircewa wannan.
Shi kuma munafici da ma menene munafici? Yana nufin wato me ake cewa, wato yakan ce a ni yanzu asasan ma bai imani da me ake cewa da shi Annabi Musa din ba alaihi salam. An lura ko? Da a ce ya yi imani da Annabi Musa ne.
Shi akramakallah, wannan da aka ce yaktumu imanahu, shi kuma shi kuma shi kuma munafunci wato yazhar zai zama.
Na'am. Yana ɓoye imanin shi. Kaga imani har ya riga imani, babu imanin. To in me ake cewa
Yuzhiru zai bayyanar da imani ne.
yakan bayyana da shi amma kun bai da shi.
Eh, ma'ana yana bayyanar da imani ne, amma a zuciya ya kafircewa wannan abin da ya bayyana.
Ahsantum. Wato kaga kenan wannan munafici kenan.
Wato hannun riga ne.
Hannun riga, ahsantum, munafici kenan. Ma'ana shi yasa mun faɗa a wancan zaman didda ne, wato suna kishiyantan juna ne.
Juna ƙwarai kuwa.
Mun faɗa a cikin muqaddimar mu ta gabata.
Wannan ɓoye imani ne, wancan kuma bayyanar da imani ne.
Wancan kuma me ake cewa bayyanar da shi ne. Ahsantum. Duk da cewa kuma bayyanar da shi dai ɗin nan ba fa yana nufin cewa yana da imanin ba ne ba.
Eh, ai shine tunda wato bayyanarwa shine a zahiri ya zo ya nuna ina tare da ku, na yi imani ni ma.
Ina da tare da ku, amma ahsantum,
Ya zo wajen annabin Allah ya ce ni ma na yi imani, alhalin a zuciyarsa kafirci ne tsantsa.
ahsantum kasiran, ba kuma haka nan kafirci ne tsantsa. Ahsantum Malam Jamilu.
Shi ko wannan imani ne tsantsa a cikin zuciyarsa, amma saboda tsoro da kuma yanayi ba zai iya bayyanawa ba.
Sai zaman to ba zai iya bayyana ba. Ahsantum, ahsantum. To me muke so faɗa na wurin shine cewa yanzu kaga wannan mutum yayi me? Yayi taqiyya.
Yayi mi? Yayi taqiyya. Idan da taqiyya misali yanzu a nan wani mugun abu ne ko kuma ita ce munafici, to da ba za ta zo da wannan ta'arifi din ba, da kuma Allah ta'ala ba zai mata wannan yabo din ba, da ma wannan mutumin asasan ba ma zai zo har ya yi aiki ba har Allah ya yabe sa, inda mai ake cewa inda munafici ne misali.
Inda Haka yake.
An lura ko? Kenan abin da muke magana akai shine cewa wato masu tuhuman yan shi'a da shi'anci akan cewa in suna magana akan wani al'amari sai a ce a'a, kada a ɗauka, ai suna taƙiyya ne. To idan har wannan shine taƙiyya, to gashi tun ma gabanin wato me ake cewa, tun gabanin wato yan shi'a su bayyana a zamanin Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, in dai taƙiyya ce ga tantan a zamanin Annabi Musa alaihi salam. An lura ko? Insha Allahu azim duk wani abin da kuke tuhuman shi'anci da yan shi'a da shi wanda yake ba na gaskiya ba, wanda yake na ƙage da ƙarairayi da abin da ya kama da haka da wato yarfe, to bai haulihi subhanahu wata'ala za mu zo da duk waɗannan wato mawazi ɗin mai tarhin sa a nan wurin, kowa ya gama menene wannan abin, kowa ya ga cewa shin abin da ake tuhuman yan shi'ar shi ɗin ne ko wani abu ne daban ko ƙarairayi ne. Haka la shakka wala raiba ƙarairayi ne. Wani abin bai da tushe, bai da asasi, amma saboda ƙiyayya da ta'assubanci da ake mashi wannan mai ake cewa da wahabiyawa da salafawa suke ƙoƙarin sai sun shafa ma wato yan shi'a da shi'anci kashin kaji, dan ya zama wato sun kautar da al'umma, sun nisantar da al'umma daga su fahimci su waye Ahlul Bait alaihi salam, sai a ce ai mutane ne kaza, ai taqiyya yake yi. Yanzu kana magana ce ai taqiyya yake yi, sawawan kana faɗan gaskiyan ka a taqiyya yake. To in taqiyya ce, shin haramun ne taqiyya? Ko kuma taqiyya ba addini bace ba? Bal ma me al-imam Sadiq ke cewa at-taqiyatu, Imam al-Baqir alayhi salam, Imam Sadiq, na'am, at-taqiyatu madha dinu madha dini wa dinu madha aba'i.
Imam Sadiq alaihi salam. Dinuna.
Taqiyya addini na ce kuma addinin iyaye na ce da kakanni. Idan da wato wani abu ne wanda yake mummuna, wato ɗaya daga cikin jagorori na musulunci na Ahlul Bait, na makaranta ta Ahlul Bait alaihi ba zai ma irin bugun ƙirji ba ya ce me ake cewa taqiyya addinin sa ce. Ko kafin in kawo wannan, da Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗi ta cikin Alqur'ani ba. Kamar yadda nake cewa a jira mu insha Allah alazim za mu kawo mai, za mu kawo bahasi game da abin da ya shafi me ake cewa ita taqiyya a cikin Alqur'ani. Tunda wannan Alqur'ani muka kawo, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, Alqur'ani ne. Ataqtuluna rajulan madha an yaqula rabbi Allah, Alqur'ani ne muke karantawa, ai ba wani muke, Alqur'ani ne wannan. To wannan kamar abin da shafi wato kaman a zamani na shi wato me nake son faɗa?
Annabin Allah Annabi Musa alaihi salam.
Alaihi salam, ahsantu Malam Jamilu. Wala Allah yanzu abin da nake son ɗan ishara kan shi, sai mu dawo kuma akan wato zamanin na shi Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, mu ga cewa kuma shi meye magana akai. An lura ko shin akwai wani abu da ya faɗa akai ko babu? Shi ma sai mu koma yanzu cikin littafi na mai cikin littafin mu. Idan kuna iya tunawa, tun da muka fara bahasi tun daga muqaddima mu hau wannan zama ba mu kawo littafi ko ɗaya ba na yan shi'a.
Haka yake.
Ko ɗai, hatta ta'arifi na istilahi muna da littattafai wanda suke wato mai ake cewa masu yawan gaske, bal ma malaman masu yi rubutu mai yawa game da abin da shafi wato taqiyya. Amma ban kawo mana ba ko littafi ko ɗaya, saboda mu already mun riga mun san me take nufi, kuma mun riga mun san cewa ma wani abu ne da yake me ake cewa umuru daruriyya a cikin rayuwar ɗan adam. Alqur'ani ya zama ta bayani gashi nan karara, ba wani ɓoye ɓoye, ba wani munamuna, ba wani abu da ake cewa me ake ce mishi wato a ce munafici ne ko abin da ya kama da haka. Alqur'ani sarahatan ya zo da muke cewa me ake nufi da taqiyya. To amma a wannan karan zan kawo mana bayani a cikin littafi na me ake cewa na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wato tafsiri ne daga cikin wato tafasir din a mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ko in ce malaman makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Haka yake. To ina ganin gafarta malam, ko za a dan bari a dan huta, in ya so idan muka dawo daga hutu sai a fara da shi wannan littafi din.
To la ba su insha Allah. To muna godiya da dama da aka ba mu ta hutu Malam Jamil, mun gode sosai.
To masha Allah, shukran.
Ahsantum kathiran.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo malam zai dora mana daga inda ya tsaya. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Idan dai ba ku manta ba, kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma ga malam domin dama ya yi magana cewa zai nuna mana littafi daga cikin littafai na malamai na Shi'a dangane da abin da ya shafi magana akan taƙiyya. Akan makalla, bismillah.
To masha Allah, muna godiya sosai da ba mu dama da kuka yi Malam Jamilu.
Insha Allah azim muna so mu nuna mana wato littafi na makaranta ta Ahlul Bait alaihim assalam, abin nufi wato tafsiri daga cikin tafasir na makaranta ta Ahlul Bait alaihim assalam da yake mana magana akan ita wannan taqiyya da wato ƙarƙashin wata aya ta Alkur'ani sai zo mana bayani, wacce kuma ba shi kaɗai kawo wannan bayanin ba, har da su yan uwan mu Ahlus sunna su ma sun kawo bayani a ƙarƙashin ita wannan aya din. An lura ko? Allahumma na'am, idan akwai buƙatar wala Allah ya zama to na kawo tafasir na yan uwan mu Ahlus sunna, wannan sai in kawo. Amma ina so in ce ba shi kaɗai ba, shi malamin na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ya zo da wannan bayani da a maimakon cewa menene, a maimakon cewa taqiyya din ce. A su ma malamai na yan uwan mu Ahlus sunna, wato mufassirun da suka zo a ƙarƙashin wannan aya din, sun fassara mana ita. Ayan take cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun madha bil iman. To anan wurin shi sai kawo bayani sosai. To su ma mufassirun ƴan uwan ahli sunna sai suka mana bayanai masu yawan gaske, kuma sai zamanto bayanin da shi malami din na makaranta ta ƴan uwan ta makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam ya zo, to su ma bidabt, wato me zan ce bidabt, Irin wannan ne, ahsantum, daidai wa da haka ne me ake cewa suka kawo An lura ko?
irin wannan. suka kawo wannan bayanin.
So amma me yasa nake so in kawo shi a matsayin wato a ishara daga makarantar namu? Saboda wato tunda muka fara zama din, ina cewa ba mu kawo littafi na shi wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wato tabarrukan, sai zama to me ake cewa mun kawo a matsayin shi wannan tafsiri din, wato mu fara da shi insha Allah azim. Amma sauran bayanai insha Allah azim a nan gaba za mu kawo littattafan su shi'a din da kuma su yan uwan mu Ahlus sunna, sai zaman to muna yin kamar misali balance insha Allah.
Haka ne.
Ana iya haska mana shi wannan littafi din mai suna Tafsiru Majma'il Bayan, المؤلف أمين الإسلام أبي علي الفضل ابن الحسن الطبرسي، جزئي نشدة المجمع العالمي نشيني يا بقى littafi ɗin, juz'i na 6 shafi na 180 a cikin wato shi wannan tafsiri na wato Aminul Islam at-Tabarsi kenan. A nan ne ya kawo mana wato bayani wanda yake ƙarƙashin ita ayan da makaranta mana, sai ya ɗauko wani ɓangare daga cikin ayan da makaranta ɗin. Allah ko sai kawo wani wato ɓangaren na ƙarshe, shine menene? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun madha bil iman. Na'am, ana iya haska mana ga abin da yake cewa. Na'am, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun madha bil iman, sai yake cewa fi jama'atin ukrihu. Yanda ya kawo waɗannan bayanan haka sauran ƴan uwan mu ahal suna suka kawo wannan bayani din, ba wani bambanci.
Ikon Allah.
Cewa yanzu dai taƙiyyan nan, ashe masu cewa taƙiyya taƙiyya, ashe su ma suna aikata taƙiyya, bal ma cikin littattafansa duk taƙiyya ce. Da yawa za mu zo haddasa littattafan Ibn Taymiyya, har littattafan Ibn Taymiyya. Har Ibn al-Jawzi ya yi taƙiyya. Yana cewa fi jama'atin ne ita wannan ayan ta sauka. Fi jama'atin ukrihu wa hum Ammar wa Yasir abuhu wa ummuhu Sumayya uzzibu wa qutila abu Ammar wa ummuhu wa a'tahum Ammaru bi lisanihi ma aradu minhu. ثم أخبر سبحانه وتعالى بذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال قوم كفر من عمار، فقال صلى الله عليه وآله كلا إن عمارا مليء إيمانا من ماذا؟ من قرنه إلى ماذا؟ إلى قدمه. واختلط الإيمان ماذا؟ بلحمه ودمه. Ina cewa waja'a Ammaru ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yabki، فجعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ماذا؟ يمسح. يمسح ماذا؟ يمسح عينيه ويقول إن آدوا لك فأد لهم بما قلت. A ƙarƙashin wannan aya ɗin, cewa shi mai wannan tafsiri yana cewa wannan ayan ta sauka ne akan mutane masu yawan gaske. A cikin waɗansu tafasir da hada su Bilal, wato ayan ta hada Bilal Alhabashi, Bilalul Habashi. Ayan an saukar da ita ne akan wato waɗansu jama'a, cewa fi jama'atin ta sauka ayan fi jama'atin, wato mutanen suna da yawa.
Wato masu taƙiyyan suna da yawa, Malam Jamilu, da bayani wanda za a gane a fili a ƙarara, wato masu taƙiyya suna da yawa, sai aka saukar da aya a kansu. Ukrihu, an tursasa su, su mutanen, an tilasta su, an dankara masu. Wahum, daga cikin waɗannan jama'a akwai wa Ammar da wa mahaifinsa Yasir da mahaifiyar Ammar ɗin Sumayya. Uzzibu, an azabtar da su nau'in azaba daban-daban. Me yasa aka azabtar da su? Sun bayyana imani, sun fito da imanin su ƙarara, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah, kuma ba su ɓoye ba, kuma an yi an yi a hana su, Sun ƙi hannuwa.
sun ƙi hannuwa.
Wannan ta sa aka yi musu wannan azaba ɗin. Daga ciki na ga hatta Sumayya ma ita ce ai farkon a cikin musulunci.
shahidi
An lura ko? Sannan Bilalul Habashi yana ahad ahad aka yi mi ya bar duniya. Ana tsira masa mashi yana ahad ahad, ana tsira masa mashi yana ahad ahad, dan dai zaman to ko me ake cewa kada ya imani da Allah. Amma sai zaman to da yake na da wato tabbataccen imani, a haka din yayi shahada, ya bar duniya, suka kashe shi. To an azabtar da su. Daga cikin ma wajen azabtarwa an kashe Abu Ammar din, an kashe shi da kuma matarsa, me ake cewa mahaifiyarsa.
Ita Sumayya ɗin kenan.
Mahaifiyarsa, wato Sumayya din ita ce ai mahaifiyar mi Ammar din. Ai cewa maka mun kashe Abu, an kashe Abu Ammar.
Ammar ɗin ba ƙwarai.
Wato Abu Ammar kenan wane ne shi? Yasir.
Yasir ɗin kenan.
Ahsantum, an kashe Yasir.
An kuma kashe matarsa.
Ahsantum, da matarsa ita ce mi, wato me ake cewa Sumayya. To amma na nake cewa ummuhu, wato mahaifiyan shi wato Ammar ne yake magana.
Ammar.
Amma sai zama to shi Ammar, wa atahum Ammaru bi lisanihi ma aradu minhu. Shi Ammar sai miƙa masu wato harshe, ya miƙa masu imanin abin da su suke da buƙata akai a zahiri. Menene kuke da buƙata in faɗa? Sai in faɗa don in tsira daga wannan azaban naku. Shine kawai sai ya miƙa masu. Ma'ana ma wani miƙawa, sai ya sallama masu. Amma sallamawa ta imanin wato hakikatan la Ta harshe.
Ta harshe ce.
Shi sa yake cewa wa atahum Ammaru madha bi lisanihi, bai ce ba bi qalbihi, bai ce ba bi i'tiqadihi, sai ce mi bi lisanihi Ko bi imanihi, bai dubar wannan ba, sai ce mi bi lisanihi ma aradu minhu.
Ko bi imanihi.
Abinda su Qurayshawa suke da buƙata shine menene? Kawai ya ce ya yi imani, ya kafirce ma Allah ko kuma ya kafirce ma wal iyaz billah manzon Allah. Shi Ammar din sai kuma ya aikata haka din, amma da mi bilisanihi, da harshensa. Thumma akhbara subhanahu bi dhalika rasulullah, sai Allah ba manzansa labari. Shine aka saka da wannan aya din, illa man ukriha din wa qalbuhu madha mutma'innun bil iman.
Allahu akbar.
Sai Allah ya saukar da wannan aya yana ba manzon Allah labari. Ana nan da mutane suka ce amma ya kafirce a harshe, ya ce ba ruwan shi da manzan Allah, bai imani da manzan Allah ba, amma a harshe. To sai mutane suka fara cewa me? Faqala qaumun kafara man Ammaru. Ammar ai ya kafirce, ya kafirta kuma shikenan ya kafirta.
To.
Kaga da auren wannan zamanin sai me? Sai kisa da jifa da yan daba da yan tasha su dinga me ake cewa ma mutum, me ake cewa kisa.
Wataƙila ma har da sojoji.
Shine mana, shine mana, daga mai suka sai mai adda sai mai waye da sauransu. Ba tsa kai wannan ba. Kaga musulunci ko? Kaga musulunci, Malam Jamilu, yadda yake da kyau da daɗi a matsayinsa na rahama. Kuma shi manzan Allah ne wanda yake shine cikamakin annabawa, wanda yake shi ya kamata ma ya ɗauki hukunci ga me ake cewa gadan-gadan, tunda ai shi aka ce ba imani da shi ba. Amma sai ya ce ina ba azabtarwa ba ce ita ce mafita. Mutane ce Ammar ya kafirce, Ammar ai me ake cewa ya fita daga musulunci. Shine faqala qaumun kafara Ammaru. Amma da yake shi manzan Allah rahama ne, ya Allah, manzan Allah rahama ne, addinin musulunci rahama ne, malaman musulunci ku zamanto rahama ga al'umma kamar yadda manzan Allah ya zamanto mai ake cewa rahama ga al'umma.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Jazakumullahu khaira, Malam Jamil, ahsantum kathiran. Rahama ce lil alamin, talikai gaba ɗaya, ba kawai mutane ba, talikai hadda kadangare. Manzo Allah rahama ne gare shi. Talikai gaba ki ɗai, alamin, aljani, mutum, mala'iku, ko ma menene, inda wani abu sunan shi makhluk, to manzo Allah rahama ne gare shi.
Kaga ko a nan fifiko ya bayyana kenan cewa annabi ba ɗaya yake da kowa ba.
Ahsantum. La, wannan ai tatsuniya ce, Malam Jamilu.
Masu wannan zancen cewa wato manzo Allah mutum ne kamar kowa, ai wannan wato juhala'u ne, bal ma ba su fahimci nassi ba da suke karantawa. Nassin alqur'ani ba su fahimce shi ba da kyau. Nassin alqur'ani, hatta saraha ƙararin alqur'ani ba su fahimce ta ba da kyau, ba su fahimta ba, balantana butun na alqur'ani, ma'ana balantana mi mutashabihat. Na'am, daga nan sai manzo Allah yake cewa faqala sallallahu alaihi wa sallam kalla. Mutane suke ba da labarin cewa amma ya kafirta, manzo Allah yake cewa la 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 la, ku daina cewa ya faɗi mi ya kafirci ko kusa, kalla, aslan amma bai kafirce ba. Sai ma yayi wani ta'akidi shi manzo Allah sai ke cewa inna ammara mali'un imanan. Ammar da kuke ganin shi wato mutum ne wanda ke mi zuciyansa cike take da imani. Sai ya ce mi min qirnihi, tun daga ƙeyansa har zuwa mi diddigan kafansa, kadimihi, Gabaki ɗayansa ne cike yake da imani.
Wato gaba ki ɗayansa.
Ta yaya za ku ce amma da ya kafirce? Wannan fa manzo Allah ne yake gaya ma al'umma, kusan da sanin cewa fa menene amma ba kafircewa bai, wani abu ne ya gani na wahala sai ya taƙiyya, sai ya taƙiyya, ba ya munafici ba, sai ya taƙiyya. Shuf shuf, bayan ka sai ce mi waqtalata al-imanu bi lahmihi wa damihi. Imani na Ammar ya cakudu da mi naman jikinsa da kuma jinin jikinsa. Wato imani a cikin jikinsa yake, a cikin tsokansa yake, a cikin jininsa yake, yana gudana.
Yana gudana a jikinsa.
Wannan ne Ammar, wannan ne Ammar, in ji manzon Allah. Sai ya ce da shi mi waja Ammaru, sai shi Ammar din ya zo a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala ila Rasulullah wa huwa yabki, yana hali na mai kuka. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madha yamsah ainai. Kaga rahama, kaga shugaban masu rahama. Wato ya zo a guje yana kuka saboda mutane suna yekuwan cewa ya kafirta. Manzo Allah ya ce a bai kafirta ba, mutum ne wanda yake cike da imani. Sai ya zo a guje a gaban wato manzan Allah cikin halin damuwa da kuka, ya zo ya zo ya durƙusa a gaban manzan Allah.
Cikin halin damuwa.
Tsaya ka ji irin rahama ta manzan Allah. Manzan Allah sai zama yana shi ne yake share mishi hawaye. Yamsah ainai ya Allah, yamsah ainai, ka daina kuka, ka daina damuwa, mu mun san kai wane ne. Bar ma ka shi umarnin da manzo Allah ya bashi. Sai yake cewa mi? Sai yake cewa wa yaqul, sai manzo Allah yake cewa da shi Ammar din, in adulaka, idan suka sake dawowa gare ka su waɗannan Qurayshawa din suka ce daga kafirce da ni, to fa udlahum bima qulta, ka sake maimaita abin da ka faɗa musu cewa eh ni din ba manzo din ba ne. Faradan muƙaddara cewa sun ƙara dawowa suka same ka a wani wajen ko a wani yanki din ko a wani ɓangaren ko a wani mai ake cewa wata zawiya din, suka sake kama ka, suka sake tambaye ka cewa wai shin ni manzon Allah ne, ce ka maimaita masa abin da ka faɗa da farko,
Ce ba shi ba ne.
Ce ba shi din ba ne ba. Me yasa aka ba shi wannan umarni din? Menene dalili? Menene? Hifz nafs, kiyaye rai, darar, cutarwa. Wannan shine taqiyya. Ga umarnin manzon Allah, shi yake ba da umarni. In suka sake dawowa gare ka ya kai Ammar, suka ce maka ni manzon Allah ne, ka ce masa a'a ni din ba shi din ba ne, ka fara da harshen kai ma ka maimaita cewa eh ba shi din ba ne. Amma ba yana nufin cewa menene ba shi ya kafirci. Wannan ita ce haƙiƙanin taqiyya. Wannan ce taqiyya.
Ikon Allah.
Manzon Allah bi azamatihi, bi hurmatihi, bi rahmatihi, bi madha qudusiyatihi, bi latafatihi, bi rifqihi, da tausayinsa, da girmansa, da mutuncinsa, da karamcinsa, da me yake cewa tsarkinsa, da ƙanshinsa, da darajarsa, da ɗaukakarsa, shi yake me yake cewa shi yake lallashin Ammar, yake ba shi umarni in sun sake tuhumanka ce ka sake me ka sake faɗin abin da ka faɗa tun farko. Mu mun san cewa kai mutum ne wanda ke cike da imani. Wannan ita ce hakikanin taqiyya. To yanzu in yanzu ne fa sai ma an yi gunduwa gunduwa da shi a wannan zamanin, saboda waɗanda suke hukunci lil asaf shadid, lil asaf waɗanda ake ɗora su akan wato ƙaraga mata alƙalanci, Yawanci me ake cewa, ko suna bin san zukatansu, ko kuma suna bin wato nususu diniya, suna kakkarya su yadda suke so, ana kakkarya su.
Haka yake.
Kamar yadda kwanaki wani malami kwanan baya, Sheikh Abdul Jabbar ɗin nan, aka dinga yata ai ya kafirce, ya zagi man.
Mhm.
Wa ya ce muku? A ina ya zagi manzon Allah? Haka kawai shi bai faɗa abu ma, amma ka hammala masa wai ala dolin doli sai ya karɓa cewa ya zagi manzon Allah.
Wal iyazu billah.
Ala dolin dolin yana israrin cewa a ni ban yi ba, ban kuma ma yarda ba, bal ma ina ba da kariya ne, ni asasan ma ina gaba da wanda ke mai ake cewa iyayen manzon Allah kaza ne, balantana manzon Allah.
Ni kariya ma nake.
Sannan a zo a hammala mani cewa na zagi manzon Allah.
Zaluncin kenan ai.
Saboda wai mi ana so dai kawai dolin dolin da sai an kashe mutum ko ta halin kaka. Amma ji manzon rahama,
Kai ka ce waɗanda suke kisan su ba za su tafi lahirar ba.
amma ji manzon rahama, Malam Jamilu. Wannan ita ce taqiyya, ita ce taqiyya. Kamar yadda na faɗa, ba littafin mu ba ne kawai kawo wannan, duk kuma wanda ya mana inkari, muƙaddara wani ya kira mai ce in muna ji mu kawo wannan mai mishi alal aini war ra'as, mun ji mun gani, in kana da buƙata kai mana iskali za mu kawo maka asirin littattafan yan uwan ahli sunna, ba littafi ɗaya ba, ba tafsiri kwara ɗaya ba, ba biyu ba, in ba gamsu da wannan ba.
Mm.
Bari in sake koma kuma mai ake cewa wani ɓangaren shi ma na kuma daidaita littattafan na su yan uwan ahli sunna, tunda yanzu mun faɗi na shi'a, to bar mutane sunna kuma a haska mana shi wannan littafi din.
Mm.
Alkitab Ahkamul Qur'ani, المؤلف أحمد ابن علي الرازي الجصاص أبو بكر ني، الناشر دار إحياء التراث العربي بيروت، تحقيق محمد الصادق قم هاوي، جزء نبي، شافنا 200 da me ake ce mashi a 90. Duk da yake wannan Kumhawi din a wani rubutu daga sun rubuta shi mai Kamhawi ne, daga kamhi ne, daga alkamhu ne, sai suka ba suna mai ake cewa Kamhawi.
Mhm.
To a cikin wannan juz'in na biyu, shafin 290, a nan ne shi ma ya kawo mana bayani a cikin littafin shi mai suna Ahkamul Qur'an. Kar a manta cewa fa wannan mutum malamin daga cikin wato malamai na yan uwan ahli sunna, bal ma dan mazhaban Hanafiya ne, ba Hanafi ne. Shi wannan Abubakar dan Aljassas ba Hanafi ne a fiqhunsa, wato a mazhabinsa shi ba Hanafi ne.
Mm.
A cikin wannan juz'i na biyu, shafi na 290, ga abin da ke cewa, ana iya haska mana. Yana cewa anna Musailamatal Kadhab akhadha rajulaini min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqala li ahadihima atashhad anta anna Muhammadan rasulullah? Ɗaya daga cikin sahabbai kenan. Qala na'am. Qala atashhad anni rasulullah? Qala na'am. Fakhallahu thumma da'a bil akhar wa qala atashhad anna Muhammadan rasulullah?
Mm.
Qala na'am. Qala atashhad anni rasulullah? Qala inni asammu. Qalaha thalathan, yani qala inni asammu, inni asammu, inni asammu.
Mm.
Fadaraba unuqahu فبلغ ذلك رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فقال أما هذا المقتول فمضى على صدقه ويقينه وأخذ بفضيلة فهنيئا له، وأما الآخر فقبل ماذا؟ رخصة الله فلا تبعة عليه.
Mm. Masha Allah.
Dukkan su biyu ɗin ba wanda ya hasara. Musailamatul Kazzab ya samu waɗansu sahabbai guda biyu na manzon Allah, ya tare su, yana musu mai haddin kisa.
Mm.
Waɗannan sahabbai na manzon Allah, kissan tana nan, wala al'ayin abin ya ƙara faɗi in zo da ko su wane ne.
Mhm.
Musailamatul Kazzab ya tare sahabbai guda biyu, sahabban manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sai ya ce da ɗaya daga cikinsu, a tashhad, shin za ka shaida cewa manzan Allah wato Muhammad ɗan saƙon Allah ne? Shi wannan ɗayan sahabin. Sai sahabin ke cewa ƙwarai kuwa.
Mhm.
Ni kam zan shaida akan cewa Muhammad sallallahu ta'ala sallam, me ake cewa, dan aikin Allah ne.
Manzan Allah ne.
Daga nan sai yake cewa shi Musailamatul Kazzab din, yake cewa da sahabin, atashhad anni rasulullah, shin zaka shaida cewa ni ma din, ni din Musailamatul Kazzab, wal iyaz billah, ni ma dan aikin Allah ne? Sai wannan sahabi ke cewa na'am, sosai kuwa, na kai ma zan shaida cewa kai ma dan aikin Allah ne kai ma. Sai ya ce mi thumma me ake cewa fa khallahu, sai ya ƙyale shi. Mata yanzu ya tsira shi wannan sahabin.
Kai je ka.
Eh, je ka kawai, an gama da kai. Sai kira na biyun, thumma da abil akhar, sai kira da na ƙarshen, sai yake cewa da shi atashhad anna Muhammadan rasulullah, shin zaka shaida cewa manzon Allah, wato me ake cewa Muhammad dan aikin Allah ne? Sai ce na'am. Sai ce so zaka shaida cewa ni din, ni ma Musailamatul Kazzab, wal iyaz billah, ni ma dan aikin Allah ne? To sai ce sahabin wannan nabi, sai ce a'a, inni asammu, ai ni kurma ne, ba ma ni shi. A gani, sai da faɗa so uku, inni asammu, ni ba na shi gaskiya, ban ji abin da kake faɗa ba. Yace a so nawa ka faɗi? So uku yana cewa a inni asammu, ni ban ji ba, ni ba na ji me kake faɗa akai. Fadaraba unuqahu, sai shi Musailamatul Kazzab yadda ki wuyan wannan mutumin, wannan sahabi din. Fa balaga zalika rasulullah, sai labari me
Wato dukan wuya a nan yana nufin ya kashe shi.
Ya kashe shi ne, kisa ne. Kisa ne, ahsantu Malam Jamilu, kisa ne. Fadaraba maza unuqahu, ba kawai dukan waya ba shikenan, a'a, saboda akwai karina sariha tana biyowa baya ga tanan cewa kisa din ne. Fa balaga zalika rasul madha rasulullah, sai labari ya manzon Allah akan cewa wato wani ya tsira amma wani an kashe shi. Sai manzon Allah ke cewa amma hadhal maqtul, wannan wanda aka kashe din, wanda aka ce mi, aka ce fadara Musailamatul Kazzab unuqahu din, wanda wato Musailama din ya kashe, manzo Allah ke cewa amma hadhal maqtul famada ala sidqihi wa yaqinihi. Kusan da sani cewa ya ku al'umma, wannan sahabin din wanda aka wato aka kashe yanzu, shi ya mutu akan me? Akan gaskiya kuma akan yaqini. Sarki nan yanzu a matsayin me yake? A matsayin shahidi yake. Shi kuma na biyun wanda shi kuma yake cewa inni asammu din, me yake cewa, wanda yake cewa a'a, Wanda ya ce a'a, kai ma Musailamatul Kazzab, kai ma ai dan aikin Allah ne.
Wanda ya amsa. Wancan na farkon shine
Sai manzo Allah ke cewa wa aka zama za bi ban kare ba shi akan na farkon, cewa wa aka bi fadila, ya samu falala shi wannan wanda aka shi. Fahani Allahu, madalla da wannan wato me ake cewa makoma da ya samu, saboda wajen shaidan cewa ni dan saƙon Allah ne aka yi mi aka kashe shi. Manzo Allah ya bi shi akan cewa madalla da wannan matsayin da ya samu. To amma shi wannan nabi din sai ya zamanto shi me yake cewa shi fa qabila madha rukhsatallah, ashe taqiyya rukhsa ce ta Ubangiji, rangwame, rahama.
Rahusa da Bahaushe ke cewa.
Jazakumullahu khaira, shine Bahaushe mai tar da shi, me ake cewa ya hausantar da shi. In ya je sai abin sayan abu kasuwa sai ce a wannan abu akwai rahusa, ma'ana rakhis, yana da sauƙi. To sai ya ɗauki mi rangwame, Allah ko sauƙi na Ubangiji. Fa qabila madha rukhsatallah, shi wanda ya ce Musailamatul Kazzab ɗin nan wato manzan Allah ne.
Manzan Allah ne ko ɗan aiken Allah.
E to wannan ya faɗa ne saboda me? Saboda ya ɗauki rukusa ta Ubangiji. Shi wannan sahabin ya yi amfani da damar da Allah ta'ala ya bashi, da rangwame da Allah ya bashi a cikin shari'a, da sauƙi ya yi amfani da shi. Sauƙi menene shi? Me hukuncin shi? Fala maza fala tabi'ata alaihi, babu wani laifi a gare shi, bai da laifin komai, sumul yake, kun bai kafirce manzon Allah ba. Shi fa ne ya ce ya shaida Muhammad Rasulullah dan aikin Allah ne. Shi fa ne ya ce ya shaida Musailamatul madha al-Kazzab shi ma dan aikin Allah ne.
Shi ma ɗan aiken Allah ne.
Amma kashi abin da manzon Allah ya faɗa kansa, cewa wannan ya faɗa haka ne saboda me? Ya yi amfani da rukhsa da dama, da wato me ake ce mishi, rahusa kuke cewa kuma ne rahusa. Wato addini ya kama shi wani abu mai sauƙi, sai ɗauki wannan abun wanda addini ya kama shi mai sauƙi ya amfani da shi wajen ba kansa kariya.
Kariya. Domin ko ga abokinsa an datsa wuya.
An datse wayansa.
To shi kuma sai ya ga cewa to ai in ya bi wata hanyar zai iya kuɓuta daga wannan.
Sai kuma ya kuɓuta, kuma bai da laifi. Fala tabi'ata alaihi, in ji manzon Allah. So
Wato kenan shi ba abin zargi ba ne ba.
subhanallah, Ba abin zargi ba ne, Malam Jamilu.
Wancan ya yi shahada kuma ya samu babban rabo.
Ya yi shahada, ya samu matsayi, kuma ya tafi akan babban rabo.
Shi kuma wannan da ya taƙiya
Bai asara ba, kuma bai laifi ba.
Ba abin zargi ba ne ba.
Ba abin zargi ba ne ba.
Kowa da irin inda imaninsa yake.
Ahsantum. Wannan shine manzan Allah. Wannan shine Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan ne addinin musulunci. Rahama, jawowa a jiki, ba da uzuri, karɓan uzuri. Ba kawai a tafi ba mutum ya rintsa idansa, ya rintsa kunnensa, ya ƙi ji, ya ƙi gani, ya ce kawai sai an yi kaza. Shi wanda yake shi saboda shi aka yi duniyas, saboda shi aka yi lahira, babu wanda ya kashe daraja a duk halittu, aljani ko mutum ko mala'ika, ba wanda ya kai Muhammad Rasulullah daraja.
Haka yake. Da ka ce Allahu sai ka ce Muhammad Rasulullah.
Amma shi kaga abin da ke faɗa Muhammad Rasulullah. A cikin annabawa kakkab shine shugabansu. Amma ga abin shi, kalli rahama, ji ba da uzuri.
Sayyidul anbiya.
Wal mursalin. Malam Jamilu. To ina masu cewa su warasatul anbiya ne? Yanzu da ka dan yi ce ai taqiyya ce. To ga manzon Allah yanzu abin da yake faɗa ga masu taqiyya. Ma dalla da masu taqiyya. Hani Allakum, barkanku. Alqur'ani ya yabe ku da kyau.
Annabin Allah ya yabe ku.
Annabin Allah ya yabe ku da kyau. To kuma wa yaban wa kuke so? Wala takafuna madha lawmata la'im. Kada ku ji tsoron zargin mai zargi, tunda har Allah da manzansa suka yabi mutumin da yake taƙiyya saboda ya ba rayuwan shi kariya, ya ba rayuwan iyalinsa kariya, ya ba rayuwan mutuncin shi kariya. A taƙiyya maza dini. Ina masu mai ake cewa kun ga yadda taƙiyya take a cikin littattafai na musulunci. Aljassas ne ka mana bayani din, ba hanafi ne, karni na 4 zuwa na 5 aka yi rayuwa a duniya. Ga abin da ke kama bayani.
Shekara 1000 da suka wuce.
A gani. Amma yanzu da ka ɗan motsi, taƙiyya ce, masu zagin sahabbai ne. Za ku gane su a suke zagin sahabbai. A nan gaba za mu zo da bayanan a cikin littattafan ku, za mu ɗauko muku dalla dalla suwa masu zagin sahabbai, suwa suke taƙiyya yanzu. Gashe ban manzon Allah kan masu taƙiyya. Waɗannan tuhuma-tuhuman da kuke ma 'yan shi'a da shi'anci, bi aunihi ta'ala, ɗai bayan ɗaya za mu kawo komai a cikin littattafanku, mu tabbatar muku da cewa babu ma wani abu ƙwara ɗaya da shi'anci ya sama da shi, balma ashe abin duk da bebe yake a kanku. Sai ku kwaso kuna shafa a matsayin mai ake cewa dan a kyamaci 'yan shi'a da shi'anci. Haba 'yan uwan Ahlus sunna, musamman masu ta'assubanci, musamman wahabiyawa.
To alhamdulillah.
Mun san waɗansu misali daga cikin misali ƙadirawa ko tijaniyawa sukan yi bincike su gano. Mun ga yanzu duniya take cikewa da yabo na Ahlul Bait alaihi salam, har ma ta kai mutum yanzu in bai yabi Sayyida Zahra salamullahi alaiha baya jin daɗi. Baya jin daɗi, rayuwan ba ta masa daɗi inda mawaƙi ne. Dolin doli sai ya yabi Sayyida Zahra.
Fatimatu bid'atun minni.
Bad'atun minni. Akwai bid'a din, amma bad'atun magana ce babba.
Bad'at.
Wannan ba tafsirin shi za mu kawo ba. Akwai balaga a cikin wannan. Ina za mu samu wannan? Fiqhul lugha wa fiqhul hadith. Mun tana gare ni Malam Jamilu.
Alhamdulillah karmakallah, ai lokaci yayi sosan gaske insha Allah.
O lokaci yayi? To la ba su insha Allah. Afwan.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Idan muka dawo za a buɗe layuka domin ya zama kuma kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa, kuma yanzu dai lokacin naku ne, don haka muna saurare daga gare ku domin ya zama kuma kun shigo cikin shiri ɗin kun tofa albarkacin bakunan ku. Amma yanzu zan fara da saƙonni kafin ya zama mun ji daga gare ku ta hanyar kiran waya. Akwai wannan bawan Allah ke cewa salam, barka da warhaka, ya sanyi ya karatu, muna yi wa malaminmu a Sheikh Muhammad Ali da shi da mai gabatarwa, muna yi muku barka da yau, muna jin daɗin wato shirin da su malam ke gabatarwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya, muna bara addu'o'i daga Shamsiya Muhammadu daga Nijar Niamey. Wato karatun ya dan bani wahala saboda ta sanya Faransanci ciki.
Okay, to masha Allah.
Eh, kamar na a shek sai aka sa a check. To amma dai da ƙyar dai na samu na fahimci karatun.
Dole. Lalle yana buƙatar wannan. Kamar C ne ko?
Eh, sosai.
Sosai.
To amma dai alhamdulillah.
To muna godiya sosai.
Eh, to malama Shamsiya muna godiya, malam yana godiya. Bayan nan akwai Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa salam, mai gabatarwa tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, muna godiya da wannan bahasi, Allah ya karo hasken makaranta. Malam Gambo Buhari Fatimiya Dutsen ma muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai Malam Gambo.
Akwai Malam Sa'idu Boma Zare yake cewa assalamu alaikum, mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Mustapha Ali, kullum muna bibiyar ku. Allah ya biya da mafificin alheri, Allah ya ƙara wasu jagora hafizahullah lafiya.
Ilahi.
A Malam Sa'idu Boma, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, alaikum, barka da ƙoƙari.
Yawa, da fatan an wuni lafiya. Malam Kabiru, ana haka?
Ba shi ba ne, suna Umar Badarawa.
To na'am, Malam.
Umar Badarawa.
To Malam Umar Badara, afuwan, sai muryar taimun da kamata Malam Kabiru.
Na'am.
Malam Muhammad Ali, barka da ƙoƙari.
Gafarta malam, sannunku da himma.
Kai, an yi darasi mai ƙayatarwa sosan gaske.
To Allah ta'ala ya karɓa, shine muhimmi.
Kuma ya amfanar.
To Allah ya sa ya amfanar.
Duk da dai sauran minti 2 aka ɗauke mana wuta.
Allah sarki.
To ya subhanallah.
A gama darasin. Yanzu haka mun laluɓa ne da yara, mun shiga cikin ɗakin mun kulle kanmu.
Allah sarki.
Waki.
Kamar wasu ɓeraye. Wallahi ma da yilo. Mun laluɓa ne ko mun shiga ɗakin mun kulle kanmu kamar wasu ɓera, na ga maka, a Najeriya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Subhanallah.
Malam Muhammad Ali, sai na ce wannan darasin sai na danganta shi ga mu, ga mu, ga mu.
Na'am.
Wato kenan musamman ga jagoranmu da kuma mabiyansa da mabiyansa da mabiyansa da kuma wanda su muke kira su fahimci mece menene asalin wannan addini.
Na'am.
Saboda idan ana neman wancan ayan da kai magana, wa ma arsalnaka illa rahmatul alamin, ga manzon Allah.
Na'am.
To duk wanda ya ɗauki a baya na manzanci na Allah ya yafa, to fa wannan aiki ya hau kansa, wannan rahama ɗin dole ta zo cikin zuciyarsa.
Ahsantum.
To subhanallah. Malam Umar Badara ya ɗauko bayani, gashi kuma layin nasa ya yanke.
Na'am.
Muna fatan idan da hali zai sake nema domin ya isar da waɗannan saƙonni masu tarin muhimmanci. Kuma muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To ainihin saƙon Malam Sa'idu Boma Zare ne na gama karanta sai kira ya shigo.
Na'am.
Bayan shi akwai Malam Mustapha Usman na Bukka. A yake cewa salam Alwilaya TV, kuma ku miƙa gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali, muna godiya, Mustapha Usman. To Malam Mustapha Usman, muna godiya sosan gaske da saƙonku, kuma alhamdulillah saƙonku ya shigo.
To, Malam Mustapha, godiya sosai.
Bayan shi akwai Malam Adamu Abdulrahman Zaria yake cewa salam daga Adamu Abdulrahman Zaria, Sheikh Muhammad Ali muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa Said Zakzaky lafiya. To muna godiya sosan gaske Malam Adamu Abdulrahman, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Akan makalla, ina ganin kafin mu ji kira kamar zan dawo gare ku kenan.
Na'am, ahsantum malam, da kyau.
Insha Allah, na'am.
Abinda muke ta magana akan ita wannan taqiyya din, cewa wani abu ne wanda yake zaunanne a cikin musulunci tun a tarihin annabawa, wato a zamanin su kenan. Mun kama da shi zamani na Annabi Musa alaihi salam.
To yanzu haka muna da baƙo ne.
Na'am.
To kuma ana gaya mun kiran nasa ya yanke.
To masha Allah.
Na'am.
A zamanin Annabi Musa mun kawo bayani cewa ga fa irin yadda wato mai ake cewa wani mutum wanda yake mumini ga yadda ya yi taqiyya. Alkur'ani ya mishi yabo na musamman saboda ya ba annabin Allah ta'ala kariya ta hanyar taqiyya.
Sosai.
An lura ko? Muka zo akan zamani na na'am.
To muna da baƙo yanzu haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Mune muku barka da shigowa.
Sahalu ne daga Katsina.
To Malam Malam Sahalu daga Katsina.
Sahalu ne daga Katsina.
Na'am Malam Sahalu, bismillah.
Masha Allah, wannan karatu ya bayyana komi da komi gaskiya. Mai hankali yanzu zai gane cewa mu dai an shaide mu da yin addini. Amma waɗanda ke zargin mu da tiƙiya cewa laifi ce, to mu ma muna zargin su da munafunci, domin ne su addininsu suna yin kiyayya ne da Sayyida Fatima da Imam Ali bin Abi Talib. Amma in muka haɗu muna magana da su sai su ce ai su ma suna son Ali, ai su ma suna son Fatima. To ai wannan ba tikiya ba ce, munafunci ne.
Da kyau.
Amma dai mu a wurinmu tikiya yau ga an yi karatun tikiya ya nuna cewa mu akan daidai muke. Alhamdulillah, muna Ƙara fahimtar wannan al'amari da kuke mana.
Na'am.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin. To mu ma muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu.
Muna godiya sosai. Malam Sahalu.
Allah ya taimaka, mun gode. To alhamdulillah, akramakallah, bari mu dawo ko ku da yake na ga sako ya ɗan faɗo haka.
To na'am.
Karanta saƙon yake cewa, to kuma yanzu haka muna ma da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga dukkan alamu ainihin kiran nasa ya yanke kenan dai akwai tangarɗa. Akwai saƙo yake cewa salam. A to ina gama shi yana cewa da mai gabatarwa a gaida min da Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Muhammad Ali. Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara wa jagoran mu Malam Ibrahim Zakzaky lafiya da shi da mai ɗakin sa, yake cewa daga Murtala Waziri. To Malam Murtala Waziri, muna godiya sosan gaske.
To masha Allah. Malam Murtala, muna godiya sosai da gaisuwa da addu'o'i.
Saƙon ku ya shigo kuma Malam ya ji saƙo da kuma fatan Allah ya amshi addu'a. To alhamdulillah, akramakallah.
Na'am.
Muna da baƙo kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Jalilu.
Na'am, barka da shigowa kamar Alhaji Abu.
Eh, Alhaji Abu Talata mun fara ne, haka ne.
To masha Allah, Alhaji Abu, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya na wallahi.
To masha Allah.
A gaishe mun da Malam Ibrahim, Malam Muhammad Ali.
To malam, Muna godiya sosai Alhaji Habu. Muna godiya.
Malam, Allah saka da alheri da bayani mai daɗi.
To alhamdulillah.
Yau zumunci ne kawai, ina gaisuwa dukkan ma'aikatan TV a Wilaya Hausa, ina gaishe.
Allah sarki.
To alhamdulillah da muna godiya.
To lalle malam, ashe kun sada zumunci. Sada zumunci kuma yana ƙara mutum tsawon rayuwa.
Na'am, da Na mutu yayi mana, a tashi lafiya, na gode.
To masha Allah, muna godiya sosan gaske mu ma.
Lafiya, muna godiya sosai.
Allah ya bar zumunci, mun gode. Na'am.
Amin.
To masha Allah, sai an jima. To ina ganin ƙawata malam sai na yunkuro zuwa gare ku sai kuma sai kira ya shigo ko sako ya shigo.
Na'am. To la ba su insha Allah da yake min haqqihim min haqqihim Min haqqihim.
Haka ne. Da yake lokacin dama nasu ne.
Eh, ahsantum, nasu ne. Abinda muke magana cewa shine wato gashi dai mun ga taqiyya ta gabata a zamani na Annabi Musa alaihi salam, ga kuma yanzu a lokaci na shi zamani na Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yanda ma ya bada umarni ga Ammar dan Yasir cewa in suka dawo maka yalla ka sake koma musu ka faɗa musu kamar abin da ka faɗa tun farko da harshen ka, ba yana nufin cewa ba ka kafirce din ne ba akai. Wannan shine asasin taqiyya.
Tare da cewa shi a lokacin ma shi Ammar ɗin ya ɗauka ya yi laifi ne don ya zo yana kuka.
Da kuka da komai, an lura ko kuma mutanen gari ya kafirci.
Kuma sun ɗauka akan cewa ya kafirce.
Eh, haka ne ko sai musulunci ya ba haka ba ne ba. Musuluncin nan farhama ne, Malam Jamilu. Nakan yawan wata magana cewa wato waɗanda suke akan maƙalid, waɗanda suke jagorantar musuluncin wasunsu, su suke sa mutane suna nisanta daga musulunci, saboda ba su mishi fahimta ba mai kyau. Sun ɗauka kawai tsaurarawa ne, an lura ko sun ɗauka cewa kawai misali ɗan motsi kaɗan sai a ce kawai musulunci ya ce maka haramun shirka bid'a, haramun shirka bid'a. An taɓa yin addini haka?
Ina fa.
Babu nashat, babu wato me ake cewa farin ciki, ba komai, kawai sai dai haramun bid'a shirka, haramun bid'a shirka.
Kai ka ce addinin ya zo ne ya zo ne da bai Ba ya zo ne ya kawo mutane walwala ba.
Busasshen addini haka yake wannan? Idan bai mutane. Addini na salama, addini wanda ke munfatih, buɗe mai ake cewa tunani, ƙwaƙwalwa, tasƙifin al'umma, jawo mutane a jiki, tafiyar da su da mai ake cewa da mu'amala mai kyau, Tausayawa, taimakekeniyan juna.
Tausasa musu.
Wannan shine addini. Ba cewa ba dolin dolin sai a ba wannan dolin dolin. Allah da kansa yake tausaya mana. Me yasa ba za mu tausaya maka kawo kanmu ba? Allah da kansa yake tausaya mana, amma mutum sai ya riƙe abu sai ya ɗauka cewa shine wuka, shine nama. In ba a bisa ba kawai kai ka ce ma shikenan duniya ta wannan. In ba abu umarninsa ba shikenan kai ka ce kawai ba shi ke da wuta, shi ke da aljanna. Sai ya ce maka mushriki, sai ya ce maka kafiri, sai ya ce maka wani sauransu, saboda baka bi abin da yake magana akai ba. Awwalan wanda ake bi Allah da manzo ake bi. Allah da manzo ake bi. Idan Allah ya ce ayi sai a bi. In mutum ya saba sai ya nemi yafiya ga Ubangiji. In manzon Allah ya ce ayi sai ayi. In kuma an saba mashi ma sai a nemi yafiya a Ubangiji. Haka ma a mata Ahlul Bait alaihi wasallam. Na'am, akwai ulama, malamai da suke bada fatawa, misali abu kaza haramun, abu kaza ba kaza bane, su ma ana yi musu biyayya akan abin da suka bada fatawa akai.
To, muna da bako Muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam. Na wunin ku malam.
Lafiya lau, ina wuni, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah kiyaye mana ku gabaki ɗaya.
Amin.
Allah kara ma annabi karama duniya da lahira.
Ilahi amin.
Ilahi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Malam, tambaya na ne, akwai abin da ya su Akwai abin da ya so ya kai ga son musulmi ga annabi, son annabi ya kai ya fi shi ɗaukaka akan musulmi, abin da ya fi musulmi ya so annabi.
Muna godiya. Na'am.
Akwai abin da ya fi wannan ɗaukaka a rayuwar ɗan adam na musulmi?
Babu.
Aha.
Tambaya na kenan.
Babu.
Eh, tambaya wato akwai abin da ya kai san annabi daraja ko ɗaukaka a rayuwa?
Babu. Babu. Idan tambaya ce, amsa shine babu.
Ya ce tambaya ce yake.
To babu, in amsa shine babu.
Na'am, da fatan malam yana tare da mu. To ana gaya min wato aikin kiran nasa ya yanke.
Na'am.
To akwai dama bako da ya shigo ta hanyar turo sako, yake cewa to yanzu haka muna kuma da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Jamilu, baka da warhaka.
Yawa, da fatan an wuni lafiya, Malam Kabiru, ana haka.
Kai ba da kwana biyu.
Lalle kan kwana biyu, ya gida, ya iyali?
Sai godiya, kamar kullum jarumi na goni na Sheikh Muhammad Ali, kai na bisa wuya, a ƙara mu haƙuri.
Ai Malam Kabiru, mu ma yanzu dai me ake cewa kanmu yana dai bisa wuyan nan ne, Malam Kabiru.
To insha Allah.
So muna godiya sosai, ahsantum.
A mataki na biyu, Karatu ya an gabatar da karatu. Abin da nake so in ce shine, to al'ummar duniya, kasatan yan Allah iyawa, ma'ana wahabiyya, salafiya, isa ta yan izala, koma ku nemo wani sharrin. An kunce wannan sharrin dai da kuke makala ma yan shi'a, an kunce muku zani, an kunce musu zani a kasuwa. Allah muke roƙo a tona masa asiri, al'umman duniya su fahimci waye wa me suke karanta su wahabiyya, salafiya, yan izala.
Na'am.
Saboda an riga sun kuɗin da mutane a cikin leda kuma gaba ɗaya sun ɗinke sama, sun ɗinke ƙasa, babu da za a yi al'umma su yi numfashi a ba su bari al'umma su fahimci gaskiya.
Ahsantum.
Allah muke roƙo ya ƙasa masa asiri, al'umma su fahimci me ake magana a kan shi'anci. Wannan shi ne magana.
Ahsantum, Malam Kabiru. Muna godiya.
Na'am, To ga dukkan alamu kiran nasa shi ma ya yanke. Muna godiya sosan gaske. Idan kuma akwai sauran saƙonni, muna fatan zai sake nema. Akwai wannan saƙon daga Malam Muhammad Kabir.
Na'am.
Yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, kamar kullum Kabir ana to ikon Allah, shi Malam Kabir ana hakan ne turo saƙo.
To masha Allah.
Yake cewa to al'ummar duniya khasatan kyan allazi iyawa, ma'ana wahabiyawa, salafiyawa au salafiya, yan izala, ko kuma ku nemo wato wani sharrin, an kunce muku zani a kasuwa. Allah ya ƙara taimakon. To muna dai da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Sakan kallah, ya ayyuka zama.
Alhamdulillah, da fata an wuni lafiya.
Lafiya kalau, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Gaskiya muna godiya wala muna karuwa sai wallahi, muna jin daɗi wallahi.
Ikon Allah, ikon Allah.
To masha Allah.
Ya saka alkhairi, ya saka alkhairi, Allah biya.
Ilahi amin. Sai dai ba mu ji sunan bakon namu ba.
Ya jima Allah. Uzairu Saminu Fambeguwa.
To Uzairu, Malam Uzairu Sani Fambeguwa.
Na'am.
To masha Allah, muna godiya sosan gaske da kasance ku tare da mu, Malam Uzairu Sani.
Muna godiya sosai.
To saƙon dai Malam Kabir ana ka duk da ya ma kira ya isar da saƙon da yake cewa to su masu ɓoye irin wannan masu haifar da irin wannan sharri, an kwance musu ainihin zani a kasuwa.
To, masha Allah, muna godiya.
Allah ya ƙara tona musu asiri. Yake cewa a ci gaba da yin haka, muna godewa, mun gode da kulawa. To alhamdulillah, Malam Kabiru ana haka muna godiya ma sosan gaske.
Muna godiya sosai Malam Kabiru.
A kan kala ina gabarin mu dawo gare ku.
To labas insha Allah. Sau kenan yanzu cewa a taqiyya masu wato ƙoƙarin ganin cewa kamar wani abu ne wanda yake wato kamar wani kashin kaji ne suke so su shafa ma wato shi an ci da yan shi'a, sai mu ce to gashi dai yanzu nassin Alkur'ani da kuma bayanai na Manzo Muhammad dan Abdullah, wanda muka ce duk wanda yake mai inkari ne, to kuma za mu kawo littattafai fiye da yadda muka faɗa a cikin littattafan su yan uwan ahal suna mai bayani. Muga kuma nan me za su cewa misali akai, yaya za su yi da wannan wurin, za su iya inkarin sa ne ko za su karɓa ne? Idan kau sun karɓa, wale ma suke tuhumar shi an ci da yan shi a cewa suna taƙiyya akan wani asasi, akan wani mai ake cewa ƙiyayya ko dalili, bari in ce dalili in akwai. Babu.
Amma saboda kawai suna su zama to sun yi su'ul mai ake cewa su'ul istifada, sun yi da mai ake cewa sun yi amfani da mi wato ita wannan dama din, sai zama to kawai ana ma yan shi'a suna da kaza, suna taqiyya, duk waɗannan tuhumace tuhumacen Malam Jamilu bai auni ta'ala kamar da na faɗa. Sai mun zo mun warware su, duniya ta gani, ta san meye wannan shi'ancin. Ashe addini, wato addini shi'anci ashe addini ne wanda yake mi wato yantacce, kuma ya baka yanci, kuma yake ƙaunanka, kuma yake su kai mu'amala da mutanen da ya kamata. Ba ka dinga wato mu'amala da mutane ba kana kallon wancan munafiki, wancan munafiki ne, wancan a akwai wani abu da ya ɓoye cikin zuciyar shi, ai yana nan da wani abu. La as-sarahatu raha.
Haka.
Wannan shine addini, bai ɓoye komai ba. Kai ne kake ta ƙoƙarin sai ka ɓoye wani abu, wannan kuma shine munaficin. Amma mun ba mu da wani abu wanda ke ɓoye, dalilan mu sana a cire da tafan mu, abin da muke nan a rubuce, ba wani abu ɓoye. Bal ma wasu su jullun sai na cikin littattafan ku na yan uwan ahli sunna.
Lallai dai kam shakka babu.
So to me yake ɓoye? Me aka ɓoye? Me aka ɓoye?
Babu.
Dalili ne gashi abin da muke yin kaza.
Illa iyaka kawai mutum ya ce bai fahimta ba.
Bai jazakumullahu khairan. Idan huna nuqta, nan ne yake da muhimmanci.
Sosai.
Kuma ne ya kamata masu yin adalci ce a ni ban gane wuri kaza ba, ina so a yi mana bayani. Aha, yanzu ka yi mi, ka yi takhallusi da cewa yanzu kai ba mi ba ta asubanci kake ba, bayani kake nema a ƙara yi maka, sai a maka bayani.
Sosai haka yake. Alhamdulillah, akramakallah.
An lura ko? Wannan shi muke da buƙata akai.
Muna godiya sosan gaske.
Lokaci ne har yayi?
Lokaci ya riga ya ƙare mana, eh, sosan gaske.
To la ba su insha Allah. Ahsantum.
Allah ya saka da alheri, mun gode, kuma Allah ya amfanar da mu abubuwan da muka ji.
Ilahi. Ilahi.
A masu kalan masu girma, ainihin akwai sako na Malam Abubakar Uwais wanda shi ne zan karanta ya zama shine ƙarshen shi zaman namu. Yake cewa mai gabatarwa a gaishe mun da Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Muhammad Ali, Allah ya ƙara ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta. Ƙarshe yake cewa sako daga ainihin Abubakar Garba Uwais Zare. To muna godiya sosan gaske. Saboda kuɗin lokaci a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai dai a tarbe mu a sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.